Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 50. Ko minti 10 ba su yi a wajen ba, wani mutum sanye da yunifom ɗin sojoji da security driver na sojoji a bayan shi. Mutumin na zuwa ya sara mishi cike da girmamawa. Kana ya amshi kayansa a arrival suka kai waje. Manya-manyan jakukuna ne da sun kai guda biyar. Haka suka loda masa a bayan wata bakar mota mai numfashi. Shi da mahaifiyarsa ne suka shiga wannan motar. Duta bi ta kanannaɗe shi tana hawayen farin cikin dawowarsa lafiya. Shi kuma yana ta rarrashinta, don tana ganin shi yau sai mutuwar mahaifin shi ta dawo mata sabuwa. Tana jin ina ma mijinta yana nan a raye, ya ga Tahir ɗinsa. Ta tabbata farin cikinsa ba zai misaltu ba, da yadda zai ta alfahari da shi. Har suka iso gida Tahir na rungume da ita, santa da tausayinta gaba ɗaya ya gama rufe shi. Wasimi da Anana ko suka bi ɗaya motar da ta zo da su. Don a cikin mota Anana ta soma nusar da ita abubuwan da ya dace ta soma yi. Suna isa gida Anana ta tura Wasimi kicin. Nan da nan ta shiga shirya masa ƙayatattun abincin zamani da ababen sha da na taɓawa. Kusan komai da kuzarinta take yin shi, saboda farin cikin dawowar mijinta da ke zuciyarta. Anana kuma ta yi wa mai tsaron shi da personal driver ɗinsa jagora, suka kai masa kayansa har can ɓangaren shi. Komai da ke ɓangaren an tsaftace shi, sashen ya fita ƙalƙal, ko ina yana baza sassanyen ƙamshin sayoyin turaren wuta, saboda suna sane da dawowarsa a yau ɗin. Wasimi ce dai kawai basu faɗa mata komai ba. Shi kamtan da suka iso gidan yana tare da mahaifiyarsa a can ɗakinta, wanda har yanzu bata dawo daidai ba. Gani take kamar wata sabuwar rayuwa ce kawai Allah ya ɗora ta a kai bayan ya ɗauke mijinta. Duk da ma Tahir yana kan lallashinta, amma tana jin sauran raɗaɗin rashin Kasimu da ta yi. A yanzu duk wata soyayya tata tana kan Tahir ne. Tana matuƙar ƙaunar shi sosai har bata san ta ina za ta iya fasaltawa ba. Shi ma haka yake jin ta a ransa, musamman ma da ya tafi US ɗin nan. Sun shaƙu sosai. Kusan komai nashi ita ce farko. Ya bata dukkanin hankalin shi, yana kuma nuna mata soyayya gami da tausayi, domin ya cire ta daga damuwar rashin mahaifinsa da ta cusa zuciyarta a yanayi mai tsanani. Dauriyar da ya ma baya waya da matarsa sanda yake can duk saboda ita ne, da kuma burinsa na son jajircewa, dan ya san idan yana kula Wasimi a koda yaushe ba zai iya taɓuka wani abin kirki a can ba. A kan kafafunsa Profesa ta ɗora kanta, yanda ya bata lokacinsa yanzu ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta ji wata nutsuwa, ta kuma ji daɗi ganin cewa tana da wani muhimmin matsayi a rayuwar ɗanta Tahir. Shi ko sai rarrashi yake yana lallaɓa ta kamar kwai, akan ta daina tuno da komai, ta yi farin cikin dawowarsa da ci gaban da ya samu a rayuwarsa. Ta yi matuƙar farin ciki da ta ji ya gina rijiya da magudanan ruwa a wani ƙauye domin ladan ya riƙa kaiwa ga mahaifinsa. Tana alfahari tana kuma jin babu wata uwa da ta yi dacen haihuwa kamar ita. Sai da ya tabbatar hankalinta ya dawo jikinta sannan ya wuce masallacin unguwarsu. Ya yi sallah magariba da isha, yana shigowa da ɓangaren shi ya wuce. Ya ɗan kikkimtsa wasu kayan shi, wasu kuma ya tarkata ya ajiye su sannan ya faɗa wanka. Lokacin Wasimi ta kammala komai a kicin. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta shimfiɗa abincinta kala-kala a kan dining. Da daɗin ƙamshin turaren falon da ya haɗu da na abinci, sai ya sa iska falon rikicewa da wani irin azababben ƙamshin daɗi. Daga nan bata tsaya ba, ta wuce ɗakinta don ta kimtsa kanta. Tana idar da sallah ta yi wanka, sannan ta zauna a gaban madubi ta tsantsara a fuskar ta kwalliya mai ɗaukar hankali. Tun kafin ta ɗago kayan da za ta sa ta fito da sababbin turarurrukanta na zallar fata jiki masu sirrikan ƙamshin daɗi. Ta shashafa a fatarta, sannan ta kunna instant charcoal, ta turara kanta, tun daga ƙasar ta ƙamshi ke shiganta har zuwa tsakar kanta. Ta sake shafe jikinta da asalin turare. Wardrobe ɗinta ta buɗe, babu ɓata lokaci ta zaƙulo wani farin straight skirt mai tsagu gefe da gefe, da wata strapless top ita ma fara mara hannu. Ta ɗora wata jacket blue mai tirikwatan hannu, an mata kwalliya da maɓallan katako. Hikimar saka farin kaya yana daga yadda ya fi kowace kala nuna dirin ɗan adam, barin ma shape ɗin ya mace. Kamar da yadda straight skirt ɗin nata da ta sa yanzu ya fitar da shape ɗinta gaba ɗaya. Da ɗan yalolan farin gyale mara nauyi ta yi rolling ɗin kanta, sannan ta ƙara bin jikinta da daddaɗan turare masu sanyin ƙamshi. Hakan ya sa duk inda ta ratsa sai ƙamshinta ya zauna. Ta yi tsaye a gaban madubi, tana tunanin yadda za a ta fito da wannan shigar da ta yi matuƙar yi mata kyau, ta fidda duk wani sirrin kyawun dirin jikinta. Ƙarfe 9:30 saura, lokacin Tahir har ya kammala shirinsa ya fito, sanye da farar riga da baƙin wando, yana takun shi cikin nutsuwa har ya zo falon. Yana saukowa ya tada su Anana zaune tare da mahaifiyarsa sun barbaje a tsakiyar falon suna ta shan hira. Da sassan ya murmushi akan fuskarsa ya iso gare su.
Dukkaninsu suna satar kallon shi, ganin gaba ɗaya ya sauya musu. Tsabar naira ta zauna, har farin fata jikin shi na wani sheƙi da kashe ido. Ga wasu zaratan damatsa da ya aje, jikin nan nashi a murɗe, ko inan shi ya sumul garau da shi, ya dawo musu kamar wani sadauki. Da alama dai yanayin ƙasar wajen nan ya karɓe shi matuƙa. Ita kanta kakarsa Anar bata san Tahir yana da wannan sigar kyau da haɗuwa na gani na faɗa ba, sai yau da ta gan shi a matsayin cikakken ɗa namiji wanda ya mallaki hankalin kansa. Zama ya a cikinsu, kowa na daɗa faɗan albarkacin bakinsa a kan shi, don ko yau ranar tasu ce, shekaru 4 baya tare da su. Dan gani suke kamar shekaru 50 suka yi ba tare da shi ba. Ba su yi minti 10 a wajen ba daddaɗan ƙamshin abincin Wasimi duk ya gama cika musu ciki. Innona ta kasa haƙuri, ta miƙe ta nufa hanyar ɗakinta don ta kira ta. Sai dai bata ƙarasa ba ta fito. A take duk suka jiyo suka tsira mata idanu ganin kyan da ta yi. Murmushin bazata ne ya kubce Profesa. Anana ta bi ta da wani irin kallo baki buɗe, tana mamakin irin wannan shiga mai ɗaukar hankali. Ta kyaɓe baki, a ranta tana cewa, yaran wannan zamani ba su da kunya." Saɗaf saɗaf Wasimi ta zo ta wuce, kanta na ƙasa ta gaida Profesa. Ta amsa a kame, tana mata wani irin kallo na burgewa. A lokacin Tahir ya gama narkewa har ya sume a mazauninsa. Sai wani mashak-mashak yake yi da idanu da suke bibiyar duk wani motsi na Wasimi. Har wani ji yake kamar ma ya ƙoshi da komai a yanzu. Burin shi kawai ya gan shi a keɓaɓɓen waje tare da ita. Don shigowar ta wajen bai iya ƙara cewa komai ba saboda ruɗaɗɗen yanayin da ya shiga. Cikin sanyin murya da jin kunya sosai ta gayyace su kan dining ɗin. Profesa ce ta fara miƙewa tana mata sannu da aiki tare da sa mata albarka. Tun ma bata ga abincin da aka shirya musu ba. Manyan kulolin abinci ne guda biyu da tangaran guda biyu masu marafan gilasis da kuma bowl ɗin coleslaw da jugs ɗin juice guda biyu da wata babbar robar ruwa, komai nata a jere akan ƙa'ida. Profesa na zaune a gefen shi na hagu, daga ita sai Ananu. Wasimi ko tana tsaye a kansa tana zuba musu daddaɗan abincin da ƙamshinsa ya gama cika musu hanci. Yadda ta yi arranging ɗin abincin gwanin sha'awa. Ɗan kaɗan kaɗan take zuba wa kowa a gefe ɗaya, sannan ɗaya gefen ta zuba musu haɗin namanta da ya ji kayan ƙamshi, ya ji yaji sosai. Ta buɗe ɗaya tangaran ɗin, shi ma ta zuba musu abin da ke ciki. Sannan ta bar kowa ya zuba kansa abin sha da yake so. Dama mocktail ne da apple juice sai kuma ruwa. Da haka mijinta kawai ta zuba mocktail ɗin. Cike da jin daɗin ɗanɗanon abincin kowa ke cin nasa. Anana da Profesa suna ɗan jefo hira sama-sama a tsakaninsu, yayin da masoyan suke ta musayar kallon ƙauna a sirrance. Profesa ce ta soma jin abin a jikinta bayan ta ɗaga idanuwanta ta kalle su su duka. Ganin Wasimi ta kasa taɓuka komai sai wasa take da cokali akan abincin. Shi kuma cin abincin yake, amma ta lura sam hankalinsa baya jikinsa. Jus ɗinta mai sanyi ta zuba ta kurɓa, sannan ta miƙe tsaye kamar bata fahimci komai ba, tana faɗin, "To sai da safen ku, ni dai bacci nake ji." Murmushi ya bi ta da shi, sannan ya miƙe zai raka ta. Ta yi saurin juyawa ta ce, "A'a, yi zamanka." Sai kuma ta ɗan rage murya ta raɗa masa, "Ba lokaci na ba ne yanzu, lokacin matarka ne." Magana ta sa ya ji kunya, amma sai ya ba sai ya ce, "To sai da safen, mom." Tana barin wajen ita ma Innona ta miƙe, kowa ya kamar bai gano su ba. "To, Tahir, Allah ya huta gajiya ko?" Innona ta faɗa, sannan ta juya ga Wasimi ta ce, "To kya ƙarasa sauran ayyukan ko? Ni kin ga tafiyata." Wasimi ta langaɓe wuya, dan son jin bakinta ta ce, "Kai Innono, ki jira ni mana. Ni kaɗai zan yi komai, ba za ki tsaya ki taya ni tattara wajen ba?" Ko kula ta Innona ba ta yi ba, ta wuce tana faɗin, "Ba da ni ba, kya nemi wani ƙaton ya taya ki aiki, amma ba dai ni ba, ni kin ga tafiyata." Tana da kallonta daga kan Innona suka haɗa ido da shi, yana ta kallonta, sai dai suka saki murmushi. Kamar jira yake a ba su waje, ya yi saurin mata alama da hannu akan ta zo inda yake. A kunyace ta taso tana wata karairaya da ke ɗaukar hankali, shi ko gaba ɗaya ya sake idanunsa a kanta. Ya jingina bayansa a jikin kujerar yana yaba dirin da Allah ya mata. Ya miƙa mata hannu ta kama. Bata yi aune ba ta ji ya sunkuce ta ya raba ta da ƙasa cak. Bai tsaya ko ina ba sai ma keken gadonsa mai laushi da sanyin ƙamshi. Ƙamshin turaren jikinsa gaba ɗaya ya cika ta. Shi ma ya hau yana ta kallon jikinta kamar yau ya fara ganinta. A hankali ya tallafo ta zuwa ƙirjinsa, sannan ya zare jaket ɗin da ke jikinta. A rikice ya fara shafa ta tun daga kan fuskarta har zuwa wuyanta da kafaɗinta inda suke buɗe a sarari. A haka har ya sako kan rigarta yana ƙoƙarin janyewa domin a matuƙar matse yake. Yana kai hannunsa kan rigar ta ta riƙe hannun shi gam, jikinta ko ya ɗau rawa, idanunta har yanzu a limshe suke. Hannunta da ta riƙe ya sumbata, sai kuma ya fara lasar hannun. A dole ta sake shi saboda kasalar da ya sakar mata. Hawaye ko suka soma aikinsu, sosai tsoro ya fara shigarta. Kafin ta ankara har ya zare rigarta ta zuwa cikinta, jikin shi na wani irin ɓari yana sauke numfashi.
A hankali ya kai hannunsa kan ƙirjinta. Wasima ta yi kamar za ta saki fitsari a jikinta don tsoro. Cikin wani sassanyen salo ya riƙa yawo da leɓensa a jikinta yana lasa. Ita dai sai mutsu-mutsu take tana ƙoƙarin ture shi, ga wani tsoro na shigarta, har numfashinta na yin sama-sama. Ganin abin nashi gaba yake ta fara faɗin, "Yaya, yaya, yaya Tahir, dan Allah, dan Allah ka bar ni." Ta na hawaye fara mata zarya. Dago ta yi har lokacin tana manne a jikin shi. Maimakon ya sake ta sai ya zuba mata idanu yana ta kallo. Can kuma ya ɗora hannunsa akan mazaunanta, ya shiga shafa a hankali, yana mata wani zanen zare, har ya sauko zuwa cinyoyinta yana shafawa. Bata ankara ba ta ji ya haɗa da rigar tata da siket ɗin ya zame su gaba ɗaya ya ƙasa da su da sauri. Tsabar vibration ɗin da jikinta ya bata san sanda ta maƙalƙale shi ba. A hankali ya kai bakinsa kan nata yana rage sautin kukan tsoronta. Wani zazzafan kiss mai dagula lissafi ya riƙa aika mata, irin wanda bata taɓa ji ba a rayuwarta. Ko kyakkyawan numfashi bai bari ta ja, tun tana jin fargaba ta soma biye mishi. Zuwa can jikinta ya saki, ta zube mai a jiki kamar wadda bata numfashi. Shi ma sai ya ɗan sarara ya ɗora kanshi akan ƙirjinta. Ya yi wani lamo yana sauke na nauyin numfashi. Kusancin da ke tsakaninsu ya sa tana jiyo yadda ƙirjinsa yake bugawa da ƙarfin gaske. Sun ɗauki wani lokaci a haka yana shafa ta, sannan ya fara sumbatar ƙirjinta yana kai hannunsa can ƙasan mararta. Gabanta ya faɗi sosai, ta shiga janye jikinta daga nasa, amma ya ƙi ya sake ta. Da kyar muryarta take fita, a ɗan tsorace ta ce, "Yaya, dan Allah kar ka min, kar ka min komai, ni wallahi tsoro nake ji." Bata ƙarasa ba ya rufe mata baki da nashi. A rikice ta sakar mai kuka cikin tsoro tana neman ta ƙwace kanta, amma ta kasa don riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Don shi kan baya jin zai iya haƙura a yau. Sosai ya shiga yi mata abubuwan da za su kashe mata jiki. Ai kuwa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ji ta masa tsit, ba ta ko motsawa, sai karɓan saƙon shi take tana sauke ajiyar zuciya. Cikin dabara ya raba ta da sauran kayan da ke jikinta. Sai a sannan hankalinta ya dawo jikinta. A gigice ta rikice tana, "Na shiga uku, yaya me za ka min? Yaya, dan Allah ka rufa min asiri, dan Allah ka bari. Allah momi za ta ji mu fa. Yaya please mana, ba na so." Cikin kuka sosai take magiya tana rurrufe idanunta akan faffaɗan ƙirjinsa. Da kyar ya iya ɗago rikitattun idanunsa ya kalle ta, ya maraice murya ce, "Haba mana matata, kin san na yi ƙoƙari ko? Dan Allah ki bari yau dai mu shayar da junanmu farin ciki." Wasimi ta girgiza kai da sauri tana ƙoƙarin miƙewa. Ganin za ta wahalar da shi yasa kawai ya janyo ta jikin shi sosai, da mun jikin shi ya mamaye nata. Jan abubuwan da yake mata sun fara wuce misali, ta birkice tana neman ƙwala ihu, ilahirin jikinta na rawa, amma ta kasa ƙwatar kanta daga yanayin da ya jefa ta a ciki. A wannan dare babu irin roƙo da magiya da Wasimi bata yi ba, amma bai saurare ta ba, bai ma san tana yi ba. Bata san yaushe ma ya zame kayan jikinsa ba, sai ji ta ya shige ta da ƙarfi. Ta saki wata irin ƙara tana ƙanƙame shi, sai ya kama shafa kanta a hankali alamar rarrashi. A hankali ya bi da ita har komai ya lafa, amma duk da haka sai da ya ji mata ciwo sosai. Kusan minti 10 tana jikin shi, sannan ya miƙe da kyar ya nufi bayi rungume da ita har lokacin kuka take. A hankali ya rankwafa kusa da kunnenta ya ce, "Bari in taimaka miki." Cikin kuka ta ce, "Ni dai don Allah ka kai ni ɗakina, ni fa ba zan kwana a nan ba." Sosai ta bashi tausayi ganin yadda ta yi laushi, magana ta mana fita da kyar. Shi dai sai aikin rarrashi yake. A haka ya tsaftace mata jikinta, shi ma ya wanka suka fito. Da kyar ya lallaɓa ta ta yi bacci, sannan ya kunna bedside lamp yana ta kallon kyakkyawar fuskarta, wani sabon santa na ƙara shigarsa ta ko'ina. A haka shi ma bacci ya ɗauke shi, sai wajen ƙarfe 5 ya farka, ya yi shiri ya nufi masallaci. Ƙarfe 5:30 na asuba Wasimi ta motsa cikin barci, ta buɗe idanunta a hankali. Ganin alamun ya fita ta daure ta ja jikinta a daddafa ta isa ɗakinta. Tana shiga bata wata wata ba ta nufi toilet. Ta haɗa ruwan zafi daidai misali ta shige ciki cike da jarumta da dauriya. Ta yi lamo tana limshe idanuwanta tana sauke ajiyar zuciya. Abin da ya faru jiya ya riƙa dawo mata. Bayan kamar minti 30 ta buɗe idonta, sannan ta yi tsarki sosai, sai da ta ji wajen ya ɗan yi dama-dama, sannan ta saki shawa mai ɗumi a kanta. Tsawon minti 20 tana wanka, bayan ta kammala ta kimtsa ta ɗauro a laula, ta fito tana bi da kanta a hankali. Zama ta yi a bakin gadonta ta yi tagumi cikin wani irin yanayi da ba za ta iya fasaltawa ba. A kwanaki kaɗan baya da manyan mata suke bata shawarwarin zama da miji, sai take jin sha'awar ta ganta tare da mijinta suna shan soyayyarsu mai ratsa zuciya. Sai dai yanzu tun ba a je ko ina ba, ta so ma fahimtar sauƙin abin yawanci a baki ne kawai, amma ba wai a zahiri ba. Tuno da yadda ya birkice mata jiya ya sa tsoron shi ya ƙara shigarta. Ta tuno da abubuwan da ya da jikinta, babu ko kunya bare ragowa. Nan take hawaye suka taru a idanunta tana jin kamar ba za ta iya ba kuma. Sulalewa ta akan gadon ƙirjinta na bugawa, ta rintse idanuwanta tana sauke ajiyar zuciya. Bata buɗe ido ba sai can bayan hankalinta ya ɗan kwanta, Sannan ta miƙe ta zura jallabiyarta don gabatar da sallah asuba. Ko da Tayar ya dawo bai same ta a ɗakin ba, murmushi yayi, ya nufo ɗakinta don ya duba ta. Yana turo ƙofar ya hango ta akan sallaya, ya ji daɗin hakan, don haka ya ja mata ƙofar ya fito. Daga nan kicin ya nufo, ya kunna wutar kicin ɗin, sannan ya shiga haɗawa kansa hot chocolate coffee. Yana kammala ya dawo falo ya zauna yana ɗan sha a hankali. Can kuma ya tashi ya buɗe fridge, ya ɗauko fresh madara mara siga, ya zuba kusan rabi ya ɗumama, sannan ya zubo ta a glass cup, ya sake nufo ɗakinta da shi. Kamar kuwa ta san zai dawo. Tana idar da sallah bata tsaya wata wata ba, ta yi saurin barin wajen, jiri na ɗibar ta sosai, amma haka ta kimtsa kanta sama-sama, ta yi lif akan gado, ta rufe idonta kamar mai bacci. A hankali ya turo ƙofar ya shigo, bakinsa ɗauke da 'yar ƙaramar sallama. Tana jin shi ta yi shiru ta ƙi motsawa. Coffee cup ɗin na hannunsa yana kurɓa daga inda yake tsaye yana bin kyakkyawar surarta da kallo. Ya tako ya aje madara akan bedside table, ya ƙarasa bakin gadon ta gefenta ya zauna, ya ƙura mata mayan idanunsa. Ita ko gabanta sai faɗuwa yake, ta ƙi ta juyo ta kalle shi. Kallonta yake na jin wani sanyi na ratsa zuciyarsa. Ya saki wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya tare da wani murmushi na bazata. Ya soma tuno ranar da aka ƙulla alaƙarsa ta aure da duk wani abu da ya faru tun daga ranar har zuwa yau. Bai taɓa tsammanin wasan za ta zamo masa haske a cikin rayuwarsa ba. Ita ce ainihin abin da ake kira da mahaɗin rayuwa. Haka ita ma zuwa yanzu ta riga da ta san ko wane ne shi. Duk da nisan zango da kuma tsawon lokaci da suka ɗauka ba sa tare, amma sai ya ga kamar hakan bai canza komai da ke tsakaninsu ba. Sai yake jin kamar tafiya ta kwana 4 ce kawai yayi, ba shekara 4 ba. Sosai zuciyarsa ta kamu da santa. Wani sihirtaccen murmushi kawai yake saki yana shafa haɓarsa cikin nazari. Ya ɗan matso yana faɗin, "Na fa san ba bacci kike ba." Sai ta yi shiru kamar bata wajen, sai jikinta da ya ɗaurawa. Dan gani take kamar zai sake mata abin jiya ne, kuma ba za ta iya ɗauka ba, don har yanzu ƙasanta na mata zafi, ga jikinta da a ɗaɗɗaure. Ya kai hannu ya janyo ta jikinsa, sai ta daɗa sake masa jikinta a kasale tana fidda numfashi, jin wani azababban ƙamshi da yake tashi daga jikin jallabiyarsa.
Yo Tahir, banda abinka, ka taɓa ganin zaɓin iyaye ya zama ba mai kyau ba? Ai yanzu da ake barin muna yin yadda muka ga dama, ga yadda abin yake ta kasancewa. Abokan hira, anya ba za a koma da ba kuwa? Zaɓin iyaye? To koya za a ƙarƙe? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.